Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Matan sojoji da gwamnatin gundumar birnin Agadez sun ƙaddamar da aikin tsaftace muhalli. A ranar Asabar ne 6 ga watan Satumban shekara ta 2025, gundumar birnin Agadez ta ƙaddamar da wani aikin tsaftace muhalli, wanda matan aure da gwabar sojoji wato FDS suka ɗauki nauyinsa, ƙarƙashin jagorancin matar gwamnan Agadez tare da haɗin gwiwar gundumar birnin Agadez ɗin. An fara aikin ne daga asibitin yankin CHR na Agadez, inda matan suka share harabar asibitin da kuma tsaftace ɗakin ajiyar gawa. Daga nan kuma suka wuce cibiyar uwa da ɗa, inda suka share harabar da kuma tsaftace ɗakin kula da yara. Mai gudanar da gundumar birnin Agadez, Administrator Dilego, ya nuna godiya ga waɗannan mata bisa jajircewarsu duk da nauyin da ke kansu wajen kyautata yanayin lafiya da jin daɗin marasa lafiya da ma'aikatan lafiya. Ya kuma yaba wa matar gwamna bisa namijin ƙoƙarinta da jagoranci da kuma yadda ta ƙarfafa mata su fito su taka rawar gani a al'umma. Wakiliyar matan FDS ta nuna godiyarta ga gundumar bisa goyon baya da tallafin da aka bayar wajen samun nasarar wannan jaddada cewa sun zaɓi cibiyoyin lafiya ne saboda su ne wuraren da ke da matuƙar buƙatar tsafta don samar da ingantaccen muhalli ga masu jinya da ma'aikatan lafiya. Shugabannin cibiyoyin lafiyar da aka tsaftace su ma sun bayyana jin daɗinsu da godiya bisa wannan ƙoƙari na haɗin gwiwa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.